الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Yan uwa musulmi, ummahatul muslimin, ina yi muna gaisuwa, gaisuwar musulunci, gaisuwar 'yan aljanna, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan wannan gaisuwa, muna ƙara jaddada Godiyanmu ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya albarkace mu da ƙaddarawarsa da amincewarsa da ganin wannan lokacin ya zo, kuma ya same mu da ƙoshin lafiya daidai gwargwadon irin yadda muke ainihin samun yadda za mu gudanar da rayuwarmu. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala shi ƙara ba mu lafiya, shi ba marasa lafiya kuma lafiya. Muna ta ƙara kuma kira ga 'yan uwa da cewa dai duk an ga an ɗan yi ƙari ga yadda an ga ce a fara, duka dai gaskiya 'yan matsaloli ne aka an samu 'yan ƙanana, sai Allah sa a burkushe su nan take. To wannan shi a sanadiyya, ba sai an zo an yi bayanin me yasa ba, amma dai ana iya faɗa mutane uzuri, sai a yi haƙuri. Jiya bisa ƙaddarwa ta Ubangiji na ainihin shirya cewa shirin tahowa, amma na san da cewa akwai abin da ke gabanmu, akwai wata janaza da mun ka kwana da ita. To zaton cewa za a yi wannan aikin zuwa ƙarfe 9 an kammala, to sai an ka samu matsala. Muna ainihin makabarta, mun riga mun tafi, bai ba dama mutum ya ɗago ya taso, wanda shi a sanadiyyar da sai an ka ɗauki lokaci ba a taho da gawar ba daga Kwanni, wanda an ka ɗauki lokaci kamar yadda ake cewa shi mai makullin na mutuwari can Kwanni sai tahiya ta yi, ko da ganganci ko kuma mantuwa, oho, Allahu a'lam. To sai kasance dai sai daga baya an ka anso makulli, an ka samu makullin, sannan an ka taho da wannan gawa ɗin. Sai kasance a wannan lokacin ne an ka yi sallah da kuma sanya ta gidanta. To kafin wannan lokacin ne sai na bugo Malam Ibrahim ya ce, to don Allah a yi ma bayan Allah bayani cewa karatun nan ba za mu same shi ba. Muna fatar insha Allahu gaba ɗai Allah zai ba mu ladar wannan niyya da kuɗin da kun ka zo ba samu yin karatun ba, da ni da nake da ƙudurin yin sa kuma ba a samu yin ba, duka muna roƙon Allah shi ba mu lada. Yau 15 ne malam ko? 15 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara ta 1445, wanda yake ina gani kuma shi kuma 24 ne ko 25 kai ga watan uku, shi kuma meladiya ta Annabi Isa ɗan Maryam, in ya tabbata cewa shekara ta 2025 a da huɗu, ta 2024, wanda in Allah ya so ya yarda za mu ɗora daga darasinmu da mun ka kasance a kan shi ƙarƙashin wannan hanya da muke a kanta ta ɗan tsayawa a yi bayani ɗan takaitacce ko kuma bayanin da za a iya ɗan gane inda mun ka dosa. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala shi mana jagora. Abinda za mu faɗa tun daga farko har zuwa ƙarshe, muna roƙon Allah shi kare mu daga samun talalaɓiyar harshen yin bayanin da bai shafi abin ba ko kuma wanda baya da wani alfanu. Muna roƙon Allah shi kame harshen mu da kai darza zuwa yin sa. Duk abin da yake mai amfani ne, to ya Allah ya taimako mana da shi ko da a cikin lokacin da muke karatu ne, domin a yi bayaninsa don 'yan uwa su gane, mu yi amfani da shi, mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya sanya mu gidan aljanna kamar yadda ya haɗa mu a wannan da mu da sauran 'yan uwa musulmi. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, muna cikin bayanai ko kuma an yi bayanai na nau'ukan sihiri.
An yi bayanai na sihiri irin yadda yake, kowa da irin yadda sihirin shi yake. Mun ji tun sadda an ka taso na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da an ka yi mai, sai kuma bayanin da ya zo wanda mun ka yi, wanda ya shafi mu wa mu al'umma yanzu, irin yadda ainihin ake yi ma mutane, irin yadda 'yan uwa suke yi ma wasu 'yan uwa sihiri don ɗaya su yaudare su da cutarsu ta al'amuransu na dukiya. Wannan shi kam ana nan ana ta yi, ba wai bari an ka yi ba, ana nan ana ta yi. Haka shi ma wanda mun ka yi bayani shekaran jiya ɗin nan na bayani akan irin yadda shi ma wasu za su yi, ko mace da kanta ko kuma wata ta yi mata, ma'ana uwarta ko kuma wani nata ya yi mata a yi sihiri zuwa ga miji, ko kuma shi mijin ko shi ko wani nashi a yi mai sihiri, ko a yi ma mata ta yi, wanda zai zama wata sanadiyya ta ainihin ya kai ga marhala ta samun rabuwa. Za mu ji, ko kuma in ce mun ji wannan duka ainihin karatun da ya gabata, har an ka kai cewa wannan aikin da waɗanda suke yin shi dukan shi kafurci ne, shi sihirin kafurci ne, mai yin shi kafuri ne, namiji ne ko mace, wadda ta zo a yi mata ko wanda ya zo a yi mai kafuri ne. Wannan shi mun ka kai gare shi. Kuma menene hukuncinsu? Hukuncinsu da ana shari'a tantagaryarta ta musulunci, shikenan sai a dace musu waya, shine a hukuncinsu. Duk wanda an ka kama tabbas ya yi sihiri ko ɗan sihiri ne, to hukuncin shi a dace mai waya. Kun ji kenan, kun ga kenan ba abin ƙwarai ne ba kenan sihiri. To ainihin hannun nuni cewa ku yi haƙuri a wannan lokacin ce akwai daga cikin ku waɗanda suke yi, wasu suna yi ba su sani ba, ba su san ainihin matsayin sihirin ba. To yanzu wadda ta kasance tana yi ba ta san matsayin sihirin ba, to ta dai ji yanzu sihiri wanda yake. Duk wani tsahi ko wani sihirin da za a gamawa da a gushe ma wani ɗan uwa da hankalinsa, ya hita cikin hayyacin da yake a cikin shi, ya zan yana iya aiwatar da wani aiki wanda yake na asha, wanda shi bai san ya aiwatar ba, daga baya ya koma yana da na sani ya an kai shi yayi wanga irin aikin, to wannan aikin shi ake ce masa sihiri, kuma shi ne aikin na kafirci. Saboda ka ƴan uwa da muke tare da ku a wannan majalisi, ina ƙara kira da jaddada kira da mu yi haƙuri. Duk abin da kike so ki samu, duk abin da kike so ki samu, ki yi haƙuri, ki nisanci aiwatar da aikin sihiri. Sihiri ba alkhairi ne ba gaba da baya ɗin shi. Hakanan ƙarshe nai gidan wuta da ainihin zai ma mutum makoma. Ƙarshen shi watan zai yi maki makoma ne zuwa gidan jahannama. Kuma gashi duk zamanin da muke yi nan, lokacin da muke da shi na a nan duniya, duk lokaci ne wanda an ka ce mu mu yi ta fafataka, mu yi ta wa Allah ibada, mu yi ta mai ibada wadda ya ce mu yi mai a nan wagga duniya ɗin, mu yi ta mai ibada. Ta in mun kai mai wannan ibada, mun kai mai don shi, to shi kuma zai sanya mu aljanna tare da rahama ta yi. Ba wai don mun biya sakamakon abin da ya yi muna ba. In mun kai mishi ibada ba don mun biya ba, a'a, Allah zai sanya mu cikin rahamarsa in mun kai mishi da'a. Amma a lokacin da mun ka fanɗare, mun ka ga cewa Allah bai isa ya yi muna magani ba, sai mun tafi wajen mallam mai sihiri ko boka mai tsahi ya yi muna magani, to mun boni, mun lalace kuma mun halaka.
Kuma idan wanda yake yin wannan aikin yayi yadda ya mutu yana cikin wannan aikin, to gaskiya ba a koce mai Allah ya ji kanshi. Duk wanda yake yin wannan aiki har ya mutu bai tuba ba, to ba a ce mai Allah ya ji kanshi. In ya mutu zai a ce Allah ya ji kan musulmi, amma musulmi an ga ce shi ba musulmi ne ba. Duk wanda ya mutu cikin yana wannan aikin ba musulmi ne ba. To kada ki yadda ki mutu kina wannan aikin. Kada ki ɗauka cewa to a bari in ni yanzu ni biya buƙata ta, daga baya in tuba. To kin san adadin kwanakinki? Kin san adadin kwanakinki? Shekara nawa na rage gare ki? Wata nawa adda saura yanzu gare ki? Kwana nawa? Baki sani ba. Kuma sannan yanzu abin da yake faruwa a cikin duniyan nan tamu yanzu ya isa ya zama muna izna, ya zama muna wa'azi, da kasancewa yanzu ba sai an yi rashin lahiya aka mutuwa ba. Ya isa ya zama muna izna irin waɗannan rashe-rashen, ya isa ya zama muna izna, ba sai ainihin mun koma mun ta wasu misalce-misalce ba. Yanzu ba sai an yi rashin lahiya aka mutuwa ba. Da ne aka cewa ana an gaji wata hayaniya ta taso ta wata shiya, sai a ce to wa bai da lahiya wannan shiya din, saboda abin da an ga ɗauka sai wanda bai da lahiya a wancan karon shine zai mutu. To yanzu ba haka nan ne ba, wani yanayi ya canza. Yanzu mace takan iya yin abincinta na magariba na buɗin baki, ba ta buɗe bakin da shi ba sai ta mutu. Ko kuma ta yi buɗin baki tana kimci-kimcinta ta wurin tarawihi sai ta mutu. Misali ita wagga baiwa Allah da muka ta jiya wadda ba ta samu damar zuwa a sanadiyar rasuwarta ba, har magariba ta yi magariba lahiya babu wani rashin lahiya, ta yi an gama komai, an gama abinci, amma ba a yi isha'i da ita ba. To yanzu in mutum yana cewa bari in yi in tuba, to ina magana tuba yanzu? Shikenan mutum ya tafi da kaya ɗibi-ɗibi bisa kai, kuma waɗanda kayan ba su saukowa yanzu. Duk wani wanda an masoyinki yanzu bai iya sauke miki waɗannan kayan, sai Allah ya miki hisabi akan waɗannan aikin. In ya ga dama, kilan akwai wani abu wanda kinka taɓa yi wanda ya bashi shawa, kilan ya miki rangwame. In kuma dama baki taɓa komi ba, duk gaba ɗaya littafin naki lalatacce ne, shikenan makomanki jahannama. Allah ya kare mu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah shi mu da kyakkyawan ƙarshe. Idan abin ya zo, rasuwar ta zo muna, muna fata Allah ya sanya ta zo cikin yadda ake son ta. Allah shi ba mu dama mu samu kammalawa da kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ‘yan uwa, ina dai ƙara tambayi ta cewa mu kiyaye cewa wato babu garanti ga rayuwa. Don haka abin da wasu suke yi, su yi ƙoƙari su tuba su bari. ‘Yar uwa, ki tuba ki bari, ni ma in tuba in bari. Daɗa ko ba sihirin ne ba, mu yi ƙoƙari mu gyara da Ubangijinmu, mu yi ƙoƙari mu shirya da Ubangijinmu, mu yi ƙoƙari mu ga cewa zaman da za mu yi wannan duniyar mun kammala, mun yi shi lamu lafiya. Idan mutum ya ba da baya, ana ainihin ambata alkhairoransa, ko da mutane ba su so ba, sai Allah ya mace cikin mutane sun yi ta faɗin alkhairin da aga mutum, saboda ɗaya ya zama ta'asiri, ya zama amfani gare shi a zaman kwanciyar da ke yi a cikin kabarinsa. Don haka ‘yan uwa, mu yi ta himma, mu yi ta yawaita ayyukan alkhairi, mu yi ta yi kan mu kasa, kan mu gaji, mu ci gaba da yi. Allah shi ba mu dacewa. Sai mun ka kai ga maganar cewa shekaran jiya mun ji ƙarshen mai sihiri. An ka ce shin to ana yin sihiri, ana yin sihiri, in an yi sihirin ya riga ya auku, akwai yadda za a yi a warware shi? Ana warwarewa? To nan malamai sun tahi da dama Cewa i ana yin, ana warwarewa. Amma kuma kamar yadda ake cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi dai bai tsayaye wani aiki, amma akwai wasu wanda sun ka sahun baya, malamai da sun ka yi bayanin cewa i ga yadda za a yi. To shine za mu ji cewa fa'ajaza Sa'id ibn al-Musayyib, Sa'id ibn Musayyib ya jaza cewa i ana yin wato warwara ga abinda, bisa ga abinda an ka ciranto, an ka samu ga rawaya Imamu Bukhari. Yace wa qala Amir ibn Sha'bi, Amir dan Sha'bi ya ce la ba'asa bin nushrati, ba laifi ta wajen a san ya za a yi a zo a warware sihiri in an riga an yi sihiri din, babu laifi. Wa kariha zalika al-Hasan al-Basri, amma Hasan al-Basri shi ya dan kyamaci hakan din. Wa fi sahihi, ya zo a cikin ingantaccen littafi, shi in ce sahihi ba a ce sahihai ne ba, ana nufin Bukhari kenan. An Aishata, an karɓo daga Aisha, annaha qalat, cewa ita Aisha ta ce, ya Rasulallah, halla nasharta, dan me da baka ainihin, ya manzo Allah, me yasa baka warware sihirin ba? Kun san manzo Allah ya sa an tahi an ciro wannan sihirin a cikin waccan rijiyar, a inda an ka sanya shi cikin rijiya, kuma an ka ɗaga falalin duci kuma an ka sanya shi, da an ka ɗauko shi kawai an gaje an ka ainihin halakar da shi, an ka warware, an ka wace shi. To shi ne take cewa don me da baka tsaya kai warware kai ainihin wani abu a kan shi ba? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata, amma ana amma Allahu, shi Allah tabaraka wa ta'ala faqad shafani, hakika ya bani lafiya. Aisha, Allah ya riga ya ban lafiya, to shikenan ba sai na tsaya na yi wani binciken wane ne ya yi ba, ko kuma in jawo waɗanda sun kai, tun da an faɗi ga wanda ya yi, Labid ibn al-Asam shi ya yi, shi ya jagoranci kuma da zartar da aikin. To wannan wa khashitu, inda manzo Allah ce wa khashitu an aftaha ala nasi sharran, na jin tsoron in buɗe wani sharri ga mutane. Idan na yi haka wasu za su zo ba su tsayawa ga yadda ya kasance na yi, sai su yi ƙara, sai su ci gaba da ainihin zaizayar da shi, ya zo ya wuce wuri inda wadda an ka saba yadda a asalinsa, kamar yadda ya faru ga abinda an ka ce shi wancan sakataren Suleiman da yake ainihin rubuta takardu sai ya gama da Ismullahi al'azam yana sanyawa a ƙarƙashin kujerar Suleiman. Abinda sadda Suleiman ya mutu, sai an ka ɗauko wannan shaidannun aljannu sun ka ɗauko suna rarrabawa, suna buɗawa tsakanin layi da layi, suna sanya, suna soka wannan nasu sihirin da kafirci ɗinsu. To wannan manzo Allah shi ce yana gudun haka ɗin tawaru ga ainihin al'umma, saboda ka Allah ya bani lafiya shi ne sa ba wata matsala. Wa haka al-Qurtubi, Qurtubi ya hakaito, ma'ana ya samu wasu laburruka hakan ga, yace an Wahabin annahu qala yu'khadhu sab'u baqara, sab'u waraqatin fi min sidirin fatudaqqa bayna hajaraini thumma tudrabu bil ma'i, thumma tudrabu bil ma'i wa yuqra'u 'alayha ayatul kursi wa yushrabu minha wa yashrabu minha al-mashhur thalatha haswatin, thalatha haswatin, thumma yaghtasilu bil baqi.
Thumma yagtasilu bi baqihi fa innahu yuzhibu ma bihi, wa huwa jayyidun lirrijali, lirrajuli alladhi yu'khadhu an imra'atihi. Wannan abin da an ka samo ga ruwayar ainihin Qurtubi kenan daga Wahab, cewa an mutum za a samu idan an yi sihirin, an gane an sihirin din ne, duk binciken da aka yi, ya ce to yu'khadhu sab'u waraqatin, za a samu sansame guda bakwai min sidirin na magariya, sansamin magariya guda bakwai, za a samu guda bakwai. Fatudaqqu baina hajaraini, sai a sanya su tsakanin dutse da dutse, a dandake su, a dandake, a dandake su, a dandake su, waɗannan sansamin guda bakwai sai a dandake su. In an ka dandake su, to sai a so a sanya su ga wani kula ko wani ɗan bokiti. Thumma tudrabu bil ma'i, sannan a zuba ruwa saman wannan magariyar da an ka dandake guda bakwai. Sai a ɗauko ruwan, sai a kela mata a zuba saman waɗannan magariyar ɗin. Idan an ka zuba saman wannan bokitin da an ka sa, ko kuma kowane irin dai abin da an ka sa wannan magariyar aka shi, an ka zuba ruwan, fa yuqwa wa yuqra'u alaiha ayatul kursiyyu, ayatul kursiyyu, wa yuqra'u alaiha ayatul kursiyyu, sai a karanta ayatul kursiyyu saman a cikin wannan ruwa din. Ayatul kursiyyu dukkan wanda annan kowa ya santa, ita ce: Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Wannan ita ake ce ma ayatul kursiyu. Sai a karanta ta. Idan an ka karanta cikin waɗannan ruwan wanda an ka zuba saman waccan magariyar guda bakwai da an ka dandake, wa yashrabu minhal mashur, sai wanda an kai masihirin sai ya sha waɗannan ruwan, thalatha haswatin, ya yi shi kwankwada uku, ƙwal ƙwal ƙwal, ma'ana ya haɗa ya sha ruwan nan sau uku. Shi aka nuhi da hasayatin, ba in ya sha ya ƙoshi ya koma, ko ya sha kuma an jima ya sha ya ƙoshi ba, a'a, a ɗebo ruwan ya yi musu kwankwada uku, shi kenan. Sai sauran da sun ka rage sai ya je ya yi wanka, a yi wanka da waɗannan ruwan. Malam ya ce idan an kai haka, fa innahu yuzhibu ma bihi, za a tafi yadda abin da yake tare da shi wanda yake ji na raɗaɗin sihirin da yake fama da shi. Wannan an ce, amma wannan yana da matuƙar amfani ga namijin da an ka lauye, an ka ɗaure shi game da ainihin hana shi da amfani da iyalin shi. Akwai waɗanda aka yin haka ɗin nan, wannan aiki ne wanda mata kuka yin shi, wasu daga cikinku, wasu gigitattu marasa hankali su suka yin wannan. Idan mijinta ya yo kishiya, sai ta shiga bokaye ko 'yan sihiri a yi mai sihirin da yanzu in yana can inda waccan amarya bai da amfanin komai inda take, amma in ya koma inda take lahiya lau yake. To wannan sihiri ne. Macen da ta kai wannan tana cikin hukunci abin da mun ka ambata ɗazu, arniya ce.
In ta mutu, wanda duk ya sani kai ya zo wurin sallarta, balle ya mata addu'a. Arniya ce, ba a yi mata sallah kuma ba a ce mata Allah ya ji kanta. Sannan an ka ce to namijin da an ka ɗaure game da wannan, an ka hana shi ga iyalin shi, to wannan ruqiyar ɗin, wannan aikin yana ainihin amfani gare shi, yana ta'asiri sosai. Ainihin an sha jarabawa an ga irin ya yi amfani. Sannan nan malam bai kawo mana bayani ba, shin so guda za a yi ko so biyu ko so uku? Wannan malam bai kawo ba, amma sauran ga wasu littafai sun yi istinbadi, sun kai kiyasi, sun ga ce namiji ko kuma mai wannan rashin lafiyar zai iya ci gaba da amfani da yin haka ɗin nan sahe duk ana ainihin yin wannan ruƙiya ɗin, a dandake sansa mai bakwai a ɗanyu, a sanya ruwa ɗin sama, a karanta musu wannan aya ɗin, sannan kuma a sha kwankwada uku, kuma a je a yi wanka, a samu sati guda ana yi. In mutum kuma yana da ƙoƙari, yana iya yi da sahe kuma da marece kuma ya yi, amma ya yi ƙoƙari ya sati guda yana yi. Wasu sun jaraba sun ga ta'asirin abin. To shine sai har yau malam mai wannan littafin sai ya ce, ƙultu, sai ni ce, anfa'u ma yusta'malu li izhabi sihiri, mafi amfanin abin da za a yin amfani da shi, a yi aiki da shi domin tafiyar da sihiri, ma anzalallahu ala rasulihi, abin da Allah ya saukar akan manzonsa sallallahu alaihi wasallama, fi izhabi zalika, a wajen gudanar da wannan sihiri din. Wahuma, waɗannan ababen waɗanda Allah ya saukar shine al-mu'awwidhatani, su ne al-mu'awwidhatani, surori guda biyu na al-mu'awwidhatani, shine qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, su ne al-mu'awwidhatani. Ba shi malam yake cewa, in ji malam ya ce ba wani mafi amfani fiye da amfani da waɗannan surorin. Ya ce wa fil hadith, ya zo a cikin hadisi, ya ce lam ya ta'awwazil muta'awwizu bi mithlihima, ba wani mai neman tsari wanda zai nemi tsari da abin da yake fiye da waɗannan guda surorin nan guda biyu. Sai ya ƙara ce wa kadhalika qira'atul kursiyyi, haka nan kuma karanta suratul kursi, fa innaha, ita suratul kursiyyu, mutiridatun lishaitan, mutiridatun mai kora ce, lishaitan, ga shaidani. ‘Yan uwana mata, ma'ana ‘yan uwana na musulunci, ina yi muna kira, duk wadda bata iya suratul ayatul kursiyu ba, daga yau ta yi ƙoƙari ta iya, kuma ta iya karanta ta da kyau. Idan kina karanta ayatul kursiyu a lokacin bacci, zaki kwanta bacci, wato zaki samu cikakkar kariya gwargwadon iko. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya an kawo cewa duk wanda ya karanta suratul ayatul kursi a lokacin da zai kwanta, to Allah zai turo wasu mala'iku wanda ‘yan gadi ne su yi ta gadi ne har gobe da sahe. Duk shaidanin aljani ba zai ainihin kusanto shi ba. Wata ‘yar gajeruwar kissa da zan baku, na karanta kissar da kaina ga wani littafi game da ita wannan ayatul kursi din. Wani yana ba da, yana rawaito kissa din, ya ce yana cikin tafiya A waccan duniya, waccan lokacin, wanda ko a zamanin da ya wuce akan samu duniya lahiya lau take. Mutum bai tsoron komai, duk inda zai tahiya bai tsoron komai, zai ta tahiyarsa. To wannan bawan Allah yana tahiya, yana tafiya, yana tafiya, da inda ya tasammawa sai dare ya yi mai, maraice ya yi. Yana cikin tahiya, yana ainihin ya tasamma inda zaya. Mi ke faruwa? To sai ya ga cewa dare ya yi, da ya kasance ya ci gaba da tahiya, ya samu ɗemuwa ya kauce ma inda ya tasammawa. Kuma ga dare ya yi, to bari ya yi kwancin shi nan yanzu cikin dajin nan. In gobe ta yi da safe, sai ya ɗora tahiyar shi kawai ya kammala abitai. Saboda haka sai ya shirya, ya zauna, sai ya karanta Ayatul Kursiyu. Ya karanta wannan aya, sai ya kwanci ne, sai ya kwana lahiya lau. Sai gobe da sahe ya tashi, ya yi sallah, ya kama hanya. Yana kama hanya, ya tafi bisa hanya, sai ya gamu da wani lattijo, sai sun ka gaisa da siga ta mutum, amma shi wannan lattijo aljani ne. Sai yake ce mai, "Kai ko bawan Allah," shi fa lattijo ɗin yake ce ma shi wannan matahin, "Kai ko bawan Allah, ya kai mini haka? Ka zo ainihin cikin gidana kuma ka ce ka hana ni shigowa cikin gidana?" Ya ce, "Kamar yaya?" Sai ce, "A ka zo mana, ni na hita ban nan, na taho ko da dawo gidana, ku duk inda ni shigo babu wurin shigowa ga gida. Ka shigo cikin gidana, ka kulle min gida. Na duk inda ta babu inda zan shigowa in shiga cikin gidan, ka kulle gidan. To ya an kai hakan ga?" Sai ce, "Ah, to ni ai ban sani ba. Ni abin da dai kawai na ga dare ya yi mani, sai ni ga cewa ya kamata in abin, sai ni karanta Ayatul Kursi ni kwanta." Sai ce, "To ayo ka rufe min gida. Ai wagga ayar da ka karanta ba za a karanta ta ba, mu samu wurin shiga ga wurin ba. Kuma gidana ne inda ka kwanta, ne gidana ne, cikin gidana ka kwanta." Ina fata mun fahimta. Wannan sai ya kasance cewa ya nuna cewa Ayatul Kursiyu ta ƙara kasancewa ba da babu bayani akan abin da ya kasance tsakanin Shaiɗan da Abu Huraira, lassar da Allah ya bashi, bayan sa da manzo Allah ya bashi hukun wani ainihin sito. To wannan nake so ƴan uwa mu kiyaye, mu je mu koyi karanta Ayatul Kursiyu. Aya ɗin nan akwai matuƙar muhimmanci gare ta. In za ki kwantawa, ki karanta wannan Ayatul Kursiyu ɗin. In kin ga dama ki gama da sauran waɗanda da an ka ce al-mu'awwizatani ɗin nan, ki karanta su sai ki kwanta. In Allah ya so, Allah zai baki kwanciya lami lafiya, kuma Allah zai baki kariya daga dukkan wata mugunta ta mutum ko ta aljani, in Allah ya so, har gobe ta sahe. Almuhimmu, kina tashi dai ki saba dai da sanin da faɗin kalimat "Alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilaihi nushur." Wannan ki saba da wannan azkaru ne wanda mutum ya saba da su, su ne wadanda manzon Allah yake karanta ma ainihin sahabbansa da al'umma ta yi baki ɗaya su iya su domin kariya, hisnu li'ibadillah, sai zama tsari da kariya, katanga ga waɗanda suke a ainihin bayin Allah. Don haka ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari mu iya wannan. Lokaci mu ya kawo ƙarshe. In Allah ya so ya yarda,